TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Hello?
Malam Isa, ga fa saƙon nan naka ya daɗe, tun jiya nake kiran ka zo ka ansa, ka zo ka ansa, har yanzu ka zo ka ansa ba.
Ai tun jiyan ne na yi dare gaskiya, ban da wuri gida ba. Shi yasa ga ban zo ba.
Ya kamata a ce ka zo ka anshi saƙon nan, Malam Isa.
Wana yanzu zan aiko yaro. Yanzu zai zo ya karɓa.
To shikenan, ina jira sai ka aiko.
San kan Malam Isa bai fito fa, ya kamata mu iso da mu sauri mu da gidan Malam Ahmad mu karɓo kuɗin nan fa. Saboda wallahi yanzu ganin nan ka san ana ƙurbin sa'ati. Mu sauri mu je mu karɓi kuɗin nan.
Wai wannan kuɗin da suka yi wannan alƙallar shi za a je a karɓo?
Shi za a je a karɓo mana.
To tun da aikawa zai yi, kawai mu je mu karɓa.
Yanzu da fa yake waya. Shikenan, kawai mu je mu karɓo.
Wanne na je zan je.
Idan na ni zan iya mai
A'a ba.
A'a, kai dai ka tsaya in je.
Yaran nan har yanzu ba su ki zuwa ba su anso kuɗin nan ba, ga ƙara.
Malam Isa ne ya aiko ni.
Malam Isa?
Eh.
To me yace za ka ansa?
Za ka ban sako.
To shikenan, ba gashi.
Ka san me? Tsaya a tun da kai yanzu haka kai yanzu ba ka da aure, ni ka bani haka ana kuɗin makaranta ma ya gagara.
To ni kuma ta yaya zan samu kuɗin auren in dai ba a raba daidai ba?
Dai tsaya dai gani.
A kamar ya ina ka san.
Kaga tun da kai iya ne kai mana, ko ba haka ba? Ya kashe.
Yanzu ya kake so a yi kenan?
A'a, to ko yanzu ba in mu baka yadda ba kowa ba sai dai.
Eh, to a raba kawai.
To go.
Da kafa. Riba biyu ba kuɗi ga sholi. Ya kai kwanan daɗi. Kuɗi? Ha?
Kai, ya za aka wurga mana kuɗi na waya? Ka san menene a cikin cikin tallan? Kawai yanzu ka riga ka zo ka ce mu kalli ka wurga yanzu kila ma hanne.
Kamar ya araba gari mana, to ko da ya ma kuɗin na gano.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Nan a gaban ka.
Kai jagwado.
Ya mai gida.
Ka je karɓo mana asa wannan.
Wani da ko tasi wallahi.
Ka je to tsiya ka ɗauko ta. Da ba akwai zugun biyar a wajen. Sai ka ɗau rabin. Eh, baka baka fa. Ka san ba ƙaruwa fa kwana biyu.
Da ake ciki ne? Wallahi normal, kana ta ina ne? Eh, ni ma yanzu zan zo gidan naku wallahi. Yanzu zaka ji ni, eh, gani nan kawai. Eh, gani nan.
Wallahi kai dai bari zai dawo zai gaya mai inda yake. Hawa nawa da aikensa. Ina abun namu? Ina abun nan ya gaya ma? Ina abun to? Menene? Karuwan me gaya ma? To menene?
Ka je ka ce baka. In bai baka kuma in na zo da kaina fa ka san ka je ka karɓo mana kwana biyu ka san ba baya ne fa. Ka je ka karɓo to ɗan mu gaba ɗaya ba.
Yi mana. Wai saƙon mai gida za ka bayar.
Kamar yan ba da saƙon mai gida.
Ba ka ji ne?
Eh, ban ji ba, kamar yan baka.
Mai gida.
Ya to kai bi shi ka je ka karɓo mana. Shi ba zai iya ba, shi fa daman sai an karɓo yake iya ci fa.
Wai ya aka ba zai bayar da kayan ba ne?
Kamar me zan ba ku?
Ba aka bayar ba kenan. To ka taɓa.
Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku shahararren wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Mun kawo muku taƙaitaccen labarinsa wanda ya danganci cewa na san cewa masoya maza da mata na san suna nan su yi muradin kuma su yi marmarin cewa su ga wannan fim ɗin an sakan musu shi a lokacin da suke buƙata. Wannan fim ɗin mai suna Farin Wata har yau kuma har yanzu ana nan ana shirya muku shi wanda zai ƙayatar da ku, zai nishaɗantar da ku, kuma zai sa ku fahimci abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Na san maza da mata kuna marmarin kuma kuna muradin cewa ku ga wannan fim ɗin an fara sakan muku shi a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na daren Juma'a. To a yau ma na kawo muku wani taƙaitaccen labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Na san cewa fim ɗin zai matuƙar burge ku kuma labarin zai matuƙar ba ku nishaɗi kuma labarin zai matuƙar ɗora ku akan hanyar da nake so ku ɗauka a wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Za ku ga ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, satuka suna ta daɗewa har yanzu ba a dawo wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Wannan fim ɗin da ba a dawo wannan mai suna
8 Top 9 TV.
Lokuta ne suke ta yi ayyuka ana tara Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Ku masoyanmu ne, kuma na san cewa za ku so ku fahimci abubuwa iri-iri wanda za ku ji daɗin wannan shahararren fim ɗin mai suna Farin Wata. Kuma na san cewa zai ba ku nishaɗi. To na zo muku da waɗansu labarurruka iri-iri wanda ya danganci fina-finai da yawa kamar yadda shi ma Farin Wata kuke muradin ku gan shi. A bakin masoya kuma mabiya wanda suke rawaitar wannan labarin, na san za ku so ku ji. Kuma har yanzu masoyan nan suna nan suna so su sanar muku cewa ga abin da zai faru. To ni ma na kawo muku ne domin na ba ku nishaɗi kuma domin na sa ku ku ci gaba da sauraron wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. A wannan ƙadamin ne na ce muku nesa ta zo kusa wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, ni majiyi ne na labarai mai ƙarfi wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan sa muku wata ‘yar hira da muka ɗan tattauna da mazanta labarai iri-iri. Labarin namu ya danganci ga da fim ɗin da muka kawo muku labarin. Kuma su masoya, na san masoyanmu ne mutane, kuma kowa yana muradin cewa ya ga bara wadda A TV ya saki wasu labarurruka wanda za su nishaɗantar da su, za su burge su. Ku danna mana comment, ku yi mana liking. Duk abin da kuke so ku faɗa a matsayinku na masoya, muna neman ku gaya mana domin ku ba mu shawarwari a wannan fim ɗin mai suna Farin Wata. Kuma yanzu saura ƙiris, saura kaɗan ya zamana cewa mun gama haɗa muku shi kamar yadda muka gaya muku. Za mu inda sakar muku shi a duk ranakun nan da muka gaya muku. Idan dai kuna bibiyan mu a wannan tasha ta A9 TV, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da kawo muku su iri-iri shirye-shiryenmu kuma samfur-samfur wanda shirin zai matuƙar burge ku kuma zai matuƙar ba ku nishaɗi. A matsayina na sakatare wanda na yaɗa labaran, ku biyo mu ku masoya
Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin a duniya, saboda acting ɗinsa yana burge ni. Irin mugayen jan wuyoyi yake yin acting ɗinsa, abin da yake burge ni kenan.
Amma acting ɗinsa na janwoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa? Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi, to me yake burge ka? Hmm?
To ni abin da yake burge ni acting ɗinsa na janyoyi, duk jan wuyanka, duk zara ka dome an ka zo kansa ƙarya ne ɗan nuna eh yana jin tsoron ka. An zai nuna zai yi zai ɗin. An yi nuna zai yi ɗin zai yi ɗin, abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To kamar yadda kun je faɗa, amma ina so in mai tambaya, amma ga kuma mai gidansa wanda ya da shi, wanda ya fi shi dawa, wanda ya fi shi dawa. To ga mai mayaƙi kuma ya zo, mai dawan kuma ya kuma zai ce game da Abale, tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani, ko ba haka ba? Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supporting mayaƙi ba, ni ma supporting mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne ni.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporter na wannan fim ɗin a duniya, amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa. Wani ne jarumi ne shi ma, kuma muna ji da shi a unguwar tamu, ko kuma in ce a harkar Kannywood, shi ma yana burge mutane, amma ba zan gaya muku sunansa ba. A hankali ku biyo mu, za ku ji sunansa, ya gaya muku ko shi waye da bakinsa, domin ni dai ban tambaye shi ba, amma ku masoya ku ya kamata ku biyo mu a hankali, za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi. Bara ku ji daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa, to amma dai ku dai zai gaya muku, amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'annan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin a duniya, ko kuma ragowar suna burge ka? Ga ɗan Basi, ga ɗan Malam, ga ɗan Mama da sauransu. In na te jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu. Kun san suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim, da kuma mai gida Malam Waka Taɓa, shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi, da kuma Abdul M Sharif shi ma ta iya yiwuwa yana burge shi, amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abun, ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abun, za ta iya yiwuwa shi ne yake burge shi, shi ma dai ban sani ba. Amma dai bara mu ji ɗan Basi yana burge shi, ko kuma ɗan Malam ne yake burge shi, ko kuma Sisko ne yake burge shi, ko kuma Abba ne yake burge shi, ko kuma mai gida Kanabara ne yake burge shi. Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku, ni ba daga bakina za ku ji ba. Masoya ku biyo mu a hankali, za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba. Kaga ɗan Mama ma yana burge ni da shi da ɗan Basi.
To ya ce ɗan Mama yana burge shi, amma ɗan Mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna, ɗan Mama ya kwana biyu bai dawo ba. Ɗan Mama tun da ya tafi Legas, to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba. Wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na a duniya ya je ya gani. To bismillah.
A ɗan Mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan Mama a baya. Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To a acting ɗin ɗan Mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abin?
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni. Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani, ƙarya ne a zauna lafiya, shi ma sai ya je ya taɓa. Abin da yake burge ni da zarar tasa, shi ma ba shi da tsoron, ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu, sai ya je ya aikata.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin? Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa? Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
To ai kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma in da ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, Ƙarya ne ya gudan musu, kai ka sani.
To shikenan, kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah, ko kuma in ce ɗan mama, baya jin tsoron ‘'yan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro. Kun san kuwa ina ne ana jin tsoron ma'aikata, ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa, kuma kowa ya sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali, za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna a kan wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Idan dai kun biyo mu a hankali, za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan Ɗan Basi. Wai me yasa Ɗan Basi duk wata amsa ya sani, ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma a'a, menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta? Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi Ɗan Basi dole ne ya san kowane yare, saboda ka san yaron Kanabara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya. To me za ka ce akan ɗan malam, akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya, saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya. In an ɓata da mai gida, ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne, domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane. To kun gani, ku kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushi yake ci a Hausar Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana, wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren yayi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai, wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu yi mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana.
Tun a can baya Kanabaro ya faffaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaron da kansa ya sa gasa a kan wannan tambayoyin da ya yi. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar. To ku dai ku biyo mu a hankali za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, A9 TV mai nasara insha Allahu. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka, sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu yi mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali za ku ji wannan tattaunawar da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 859 TV.